يستغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم.
إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم نسألك الخير عاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، كل عاجله عاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Lahadi, 5 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, ya yi daidai da 22 ga watan February shekara ta 2026 miladiya. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu ci gaba a cikin Suratul An'am daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آذر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka tuna lokacin da Ibrahim ya ce wa babansa Azar, shin gumaka za ka riƙa riƙa a bauta? Lallai ina da sakan cewa kai mutanenka na cikin ɓata mabayyani. A sun yi magana akan Azara. Shin Azaran nan ba Annabi Ibrahim ne ko ba mahaifinsa ba? Idan ba domin sunan ya ratso ta nasaba ko mutumin ya ratso ta nasaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai tsarki ba, maganan a binciki baban Annabi Ibrahim ba baban sa da zama yana da muhimmanci ba. Amma saboda malamai sun ce abin da ya alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam
Mun faɗa yadda
Abdullahi bin Salul ya mara kyau a kan Mariya, wai warin jaki ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naka ya dame kaga jaki, amma aka jingina shi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zama zagin sa da wari babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk abin da ya Allah ya jingina da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin girmamawa ne.
Yasa malamai suke cewa da mutum zai ambaci wani abu wanda ya jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zagi abin saboda jinginan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zai iya saboda wannan.
Allah ya kare mu. Amma in ba dan haka ba,
Atu wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani. Ko mun sani duka, yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Allah ya iko ne ya fitar da nagartacce daga mutum ba nagartacce ba, ya fitar da wanda ba nagartacce ba daga nagartacce. Ga ƴaƴan Annabi Nuh na Annabi Nuh Kan'an, Allah subhanahu wataala ya ba mu misali da shi. Ga iyalan Annabi Nuhu da Annabi Lut nan, Allah subhanahu wataala ya ba mu misali da su. To amma tun da an jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai malamai suka yi ta tahqiqi cewa shin Azaran nan baba ne, mahaifi na Annabi Ibrahim, ko ba mahaifinsa ba? Malamai sun yi maganganu, an kutsa cikin littafan tarihi, an yi bincike. To amma da yake Qur'ani yana da wata maziya wanda yake ba abin da yake da wannan maziyan kuma sai Alƙur'ani. Wato yana da wani abu da yake ɓanta da shi, shine duk abin da ke cikin Alƙur'ani, in kana neman ma'anansa ka koma cikin Alƙur'ani, in Allah ya haska maka za ka sami ma'anansa daga cikin Alƙur'anin. Kaga nan Allah subhanahu wataala sai ya ce mana wa in qala Ibrahimu li abihi Azara, ka tuna lokacin da Ibrahimu ya ce wa babansa Azara. Mujarradin faɗin wannan ka san ba mahaifi ba ne in Allah ya haska maka. Ko ina yawan faɗa, idan ka zo gida ka sami yaro a ƙofar gida, kana son ya kira maka mahaifinsa, ce masa za ka yi, "Je ka kira babanka." Amma idan baffansa kake so ya kira, kana kira ƙanin babansa, to sai ka ce, "Je ka kira babanka wani, babanka wani." Da ka ji babanka wani, to ba mahaifi ba ne. Ko je ka kira babanka wani, to ba wanda ya haife shi ba ne. To kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, amma malamai suka ce wannan ma bayyana, amma abin da ya fi shi bayyana sai ka koma cikin Alƙur'ani ka ce mushrikina wala كان استغفار إبراهيم موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Da ya bayyana masa cewa ba wannan wanda yake wa addu'a maƙiyin Allah ne, sai ya barranta, bai ƙara masa addu'a ba. Wannan yana matashi, ko ba haka ba? Yana matashi ko ya barranta, bai ƙara masa addu'a ba. To sai ka koma Suratu Ibrahim, sai ka ji Annabi Ibrahim yana cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibar Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya. Bayan ya tsufa ya gama komai, watan shekaru sun riske shi, sai muka ji yana rabbana gfirli. Anan ba wali abi ba, ba wali abi ba, dan abuhu ne ya daina wa addu'a. Ko abuhu ne, babansa ne, baffa kenan, shine ya alƙawari ba zai ƙara masa addu'a ba. Allah ya kwaɓe shi, falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi. Amma mahaifinsa sai gashi bayan ya gama kowane aiki, sai muka je na rabbana firli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Sai muka gane cewa ashe waliduhu wanda yake yi wa addu'a ne na gafaran Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya kaddamar da dukkan ayyukan alkhairi. Saboda haka Azaru ba waliduhu ba ne. Wannan kamar yadda nace yana cikin wato mazayan Alqur'ani. Shi yasa wasu malamai suka ce faɗin Allah subhanahu wataala ar-rahmanu allama al-qur'ana Allama alqur'ana ba yana nufin ya ilmantar da alqur'ani ba ne. A'a, yana nufin ya alamtar da alamoma ne cikin alƙur'ani suna nan. In Allah ya buɗe wa mutum sai ya riski waɗannan alamomin. In kana neman amsan wani abu sai ka same shi a wani waje cikin alƙur'ani. Mun taɓa faɗa a Suratul Kahfi ai ko? Yanda Allah subhanahu wata'ala ya jero kalmomin Suratul Kahfi daidai wa labithu fi kafihim, daidai nan shine adadin shekarun da suka yi, ko daidai mimin kafihim din. To haka irin wannan yana nan cikin Alkur'ani ba iyaka, ba ya da iyaka. Mun faɗa akan al'an'am a bara yanda kalmar al'an'am ta maimaitu sau 32 a cikin Alkur'ani, sau 32. Na 32, 32 shi ne na ƙarshe, shi ne na ƙarshe, shi ne aya ta 32 a Suratu Abasa. Na 32 na ƙarshen shi ne aya ta 32 a Suratu Abasa. Mata'an lakum wali an'amikum. Ba za ka ƙara samun an'am ba a nan bayan aya 32 na 32. To wannan takrirat ɗin a cikin Alƙur'ani su kaɗai sun isa su sa mutum ya imani da Allah, ya imani da Alƙur'ani. Wani malami yana cewa in ka kalli Suratul Kautsar akwai ban mamaki, akwai ban mamaki. Ayoyinta guda uku, zan bar kowa ya je duba kansa. Ayoyinta guda uku, kowace aya da abin da aka maimaita za ka samu harafi 10 ne. Kalmomin cikinta in ka cire haruffa, don harfa harfu ma'ana ne, in ka cire haruffa kuma ka cire mukarrar, an san abin da ake nufi da mukarrar ko? In an faɗi kalma inna a ataina kal kautsar fasalli li rabbika, to ba za ka maimaita kaɗin ba, tunda an inna shani aka, ba za ka maimaita wannan kaɗin ba, an faɗe shi. To in ka cire haruffa, huruful ma'ana, kuma ka cire mukarrar, abin da aka maimaita, kalmomin cikinta su ma kalma 10 ne daidai. Haka maƙaƙe ɗinta su ma 10 ne daidai. Inna a atsainaka alkautsara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al'abtar. To haka kalmomin ma ba lokacin da za mu tsaya kirgawa, amma haka ne. In ka ce inna, ka cire harfu inna ɗin, na ɗin ka ɗauko shi ko? A atsainaka, ka cire na ɗin tun da ka same shi a inna, ka ɗauki a atsa da ka sami uku. Alkausara, fasalli, fa harafi ne, salli biyar, li harafi ne, rabbika shida, ka same shi. Wa harafi ne, in har bakwai ko? Inna shani, shani'a, inna ka cire shi harafi ne, shani'a takwas ko? Ka harafi ne, huwa al'abtar. To in ka sami kuma haruffan ma kowace aya, to haka dai Qur'ani yake duk gaba ɗayansa. Kuma in banda Alƙur'anin ba abin da yake da irin wannan. To saboda haka kana neman mahaifin Annabi Ibrahim, za ka same shi a cikin Alƙur'anin. Alƙur'ani ya ba mu amsa, amma sai wanda Allah ya buɗe basiransa cikin Alƙur'ani sai ya samu amsar da Alƙur'ani ya bayar akan wane ne mahaifin Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar. Saboda haka malamai suka ce sunan mahaifin Annabi Ibrahim kamar yadda zo a Taura, Tara, Tara. Ko da yake malamai suka ce ma Alƙur'ani baya muhimmanta sunayen wane, sunan wane kaza, sunan wane kaza. Ibar da darussa su ne abin da Ƙur'ani yake muhimmanta. Shi yasa Ƙur'ani bai gaya mana wane ne sunan mahaifin Annabi Ibrahim ba. Atattakhidhu asnaman aliha, shin zaka riki gumaka? Gumaka zaka riƙa ababen bauta? Gumaka zaka riƙe ka riƙa bauta? In aka ce sanamu, shine abin da mutum ya sassaƙa da kansa.
Ya sassaƙa da kansa kuma ya bauta masa. Kaga wannan bata ai ta kai bata, ko bata ta kai bata, mutum ya sassaƙa abu da hannunsa kuma ya bauta wa abin da ya sassaƙa da hannunsa din. To amma da yake suna shigar da wani ihami, asali dai abin da suke sassaƙa wannan suna sassaƙawa a misalin wasu magabata ne. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wuddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ko suna wasu masu girma ne bayan Allah nagartattu da suka gabata, suka yi rayuwa mai kyau mai ban sha'awa. To sai wasu su zo daga bayansu, tun suna girmama su, suna girmama su, har sai su kai suna bauta masu, har sai su fara yin timsal ɗinsu, gumakansu, suna bauta masu. To kuma dama in za su bauta ɗin nan ba za su bauta masu haka nan ba, mun yi wannan bayanin da yawa a baya. Sai sun sami wasu dabaru, wasu hiyal da za su sanya a ga girman wannan abin da suke bauta ma ɗin, ta hanyar tsafi, ta hanyar bokanci, ta hanyar duk wata hanya dai da za su bi. To a zamanin Annabi Ibrahim, a zamanin Annabi Ibrahim, abin da ake bauta ma, sinfin abin da ake bauta ma kala uku ne. Kala uku ne. Ka san banda sanam akwai wafan kuma. Wafan shine mutum kawai ya je ya sami wani dutse, ko ya sami wani tsumburbura, ko ya sami wani itace da ɗaɗɗe, ko wani abu ba shi ya sassaƙa ba, kawai ya fara bautan shi. Wannan ana kiran shi wafan, wafan. Amma wanda mutum ya sassaƙa sunan shi sanam, sanam, gunki. To bauta da ba ga Allah ba a zamanin Annabi Ibrahim kala uku ne. In ka lura wannan ayan ana faɗinta, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, kawai sai aka ce wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Haka aka ci gaba. Me yasa? Saboda maganan bautan gunki an gama da shi a wasu wurare a cikin Alkur'ani. Annabi Ibrahim ya riga ya ƙure su. Ko ga ita ko a Suratul Anbiya, faja'alahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi raji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Qalu fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على هؤلاء ركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. An gama da su a wannan ko akan bautan gunki ya riga ya ƙure su, saboda haka ba buƙatar tattauna wannan matsalar a nan. Na biyu wanda ake bautawa shine mutum ya bautawa mutum irinsa, mutum ya bautawa mutum irinsa. To shi ma an gama da shi a Suratul Baqara, shi yasa ba ambace shi a nan ba. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi an ataahu Allahu al-mulka id qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fabuhita alladhi kafar fabuhita. Sai aka ƙure wanda ya kafirce, shi sarkin kenan. Kaga an gama da wannan. Nau'in na ukun abin da ake bauta ma su ne taurari. Taurari to su ne za a kawo bayaninsu da faɗi a cikin wannan, a wannan wajen, a cikin wannan sura. Ba inda aka kawo bayanin inda Annabi Ibrahim ya ƙure masu bautan taurari, shi ma sai a nan wajen a cikin Alƙur'ani. To shi yasa ana sai aka ga aka kawo qala Ibrahim li abihi azara atakhudhu asnaman aliha inni araka, ina ganin ka. Wa kadhalika.
وكذلك نري إبراهيم والأرض وليكون من الموقنين.
Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Kaman haka ne muke nuna wa Annabi Ibrahim zuzzurfan mulkin Allah na sammai da ƙasai, kuma dan ya kasance cikin masu yaƙini. Nan wajen karatu ne mai zurfi, duk Alƙur'ani karatu ne mai zurfi. Kamar yadda muka sani, yanzu ni idan na ga wayar nan na san ayyukanta, sani na ita baya daidai da sanin mutumin da ya karanta ilimin sana'anta waya, ya san tafasil ɗin da ke cikinta da bayanai ɗaiɗaikun bayanan da abubuwan da ta ƙunsa da yanda ake sana'anta ta. In ya kalli waya, abin da yake gani daban da abin da nake gani, ko ba haka ba? To, ainihin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nema daga bawa cikin ganin dukkan abin da Allah ya halitta shine wannan abin ya ja bawa zuwa ga Allah, wannan abin ya sada bawa da Allah. Shine zaka ji wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. To in aka ce malakut, ana nufin zurfan abin da ke cikin mulkin Allah subhanahu wataala, wanda suke cewa zunzurutun mulkin Allah. Idan mutane biyu suka zo ana kaman irin ana ma'arid, ana kaman masu zane suna exhibition, kowa ya sa lauharsa, ya sa zanensa da ya yi. Sai mutane biyu suka zo, ɗaya ya san kowane mai zane shi, ya san masu zanen, ya san su, ya saba da zanensu, gani ma ya san wannan zanen wane ne, wannan zanen wane ne. Ɗaya kuma bako ne, yau ya fara zuwa, koko shi dai hawi ne kawai, sha'awar kyan zane yake, ya zo yana kallo. Idan suna kallo, wanda ya san masu zane, idan yana kallon zanen, ba zanen yake gani ba, wanda ya zanen yake gani. Haka ne. Wani na san tafasil ɗin, na san risharsa, na san yanayin ko kana kallon kera cikin abin da ya kera. To abin da Allah ya ana zuwa kallon wanda ya yi wannan kuma in ka same shi ka zama mai yaƙini, ka sami yaƙini kenan. Wali yakuna minal muqinina, kuma dan ya kasance cikin masu yaƙini. Saboda idan ka zurfafa, Allah ya buɗe basiranka, ka riski abubuwan da ke cikin sirrin halittan Allah subhanahu wata'ala na haƙa'iƙinsu, to ka sami yaƙini kenan. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce a haka ne ko muke ko mun san dai malakutar samawati wal ard, zahirin mulku samawati wal ard ma ya gagari ilimin mai ilimi, komin iliminsa. Ko in aka ce maka ilimin taurari, adadinsu ma kaɗai ya gagari masana, ba sanin tafasil ɗinsu ba. To ba wai sanin adadinsu da sunayensu ba, a'a, zunzurutun abin da ke cikin sirrinsu, kiyashi da duniyansa, tsakuwa da duniyanta, duwatsu da duniyansa, tsirrai da duniyansu, kowanne a nuna ma bawa haƙiƙanin mulkin Allah a cikinsa.
To shine malakut na sammai gaba ɗaya da na ƙasai gaba ɗaya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa wannan, to ya buɗe basiransa cikin riskan ma'anonin Allah subhanahu wata'ala cikin halittansa. To a nan in muka lura, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce waliyakuna, ba liyakuna. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna, kuma dan ya kasance cikin masu yaƙini. Wato dan yi wata ishara, wallahu a'lam, da cewa ba sharaɗin yaƙini ba ne sai an buɗe ma mutum ya san dukkan malakutu samawati wal ardi. Allah subhanahu wataala bai iko ne ya bawa ya zama cikin masu yaƙini ko da bai buɗe mashi sanin ardi ba. To amma kuma Allah ya sai ya haɗa wa Annabi Ibrahim duka biyu, a ya ba shi ilimin malakutu samawati wal ardi, sannan kuma ya sa shi cikin masu yaƙini. Falamma janna alaihi layl.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. Lokacin da dare ya rufe masa, wata yi masa sutura, dare ya shiga kenan, sai ya ga tauraro daga wurin, sai ya ce haza rabbi, wannan ne ubangiji na. Falamma afala, lokacin da ya fishe ya ɓace, sai ya ce la uhibbul afilin, ba na son masu fishewa. Nan wajen malamai sun yi maganganu, amma farkon abin da zan so mu gane, in muka lura da yadda Annabi Ibrahim ya kafa hujja a waɗancan biyun na bautan gumaka, ya rusa ma'anansu ne kai tsaye. Wannan ba abin bauta ba ne, kai ba mai halitta ba ne, ko? Amma a nan ya yi tadarruj ne da su ta hanyar ya ce to ko wannan ne abin bautan, ko wannan ne abin bautan. To malamai suka ce saboda wannan ayoyin shi ya sa a duk ƙur'ani, wa ma kana minal mushriki na waje biyar ta a duk alƙur'ani, bai kasance cikin masu shirka ba waje biyar ya zo, kuma duka biyar ɗin akan Annabi Ibrahim. Ko wa qalu kunu hudan aw nasara tatadu, qul bal millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushriki, wa ma kana minal mushrikin a Bakar. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وما كان من المشركين. آل عمران، قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. آل عمران har yanzu ko? Sai a wannan suran, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Ko wa ma kana minal mushrikin na huɗu ko? Sai na biyar a suratul Nahl, thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Wa ma kana minal mushriki. Shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga kora shirka. Kuma mu kula, mu kula, Allah ya faɗa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma ana minal mushrikin. Ya faɗa Annabi Ibrahim, ayan da za mu gani a gaba kaɗan, wa ma ana minal mushrikin. Amma wa ma kana, bai kasance ba, ma'ana bai taɓa kasancewa ba, bai taɓa kasancewa ba cikin mushrikai. Saboda wannan ayoyin Allah ya sani mun faɗi itlaqiyar Alƙur'ani. Alƙur'ani tana magana dukkan zamunna ne. Za a yi zamani wasu za su zo su ce ai Annabi Ibrahim da ya ga wannan ya ce wannan ne abin bautansa, da haka ya ɗan bautawa Wal iyadu billah. Ko a kaukab a cikin binciken shi na isa zuwa ga Allah, ya dan bauta wa kaukab, ya dan bauta wa wata, ya dan bauta wa rana, wal iyadu billahi. Manzanni, manzannin Allah haramun ne yuyuwan shirka a cikin rayuwarsu tun asalinsu. Ba yanda za a yi manzan Allah ya shirka, ba yanda za a yi. Wato ana nufin kafin manzanci, dama bayan manzanci. Shine a kusan ijma'in malamai. Kai, ba shirka ba, saƙo ma, saƙo ma, babban saƙo. Illa ka san shi saƙo sai ƙaramin abu sai a girmama shi saboda girman matsayinsa. Ba musamman saƙon da da mutunci to ya fada cikin ƙazantan abubuwan da al'umma suka sani na ƙazanta ba. Ba na so ko amma abubuwa ai da suna harshe mutunci, a ce wane ya yi sata, wane ya yi zina, irin wannan ya yi damfara ko ya yi kaza, to wannan ba zai taɓa Allah yake shiryawa don ya zama manzo ba. To a nan sai Allah subhanahu wataala yake kore mana Annabi Ibrahim alaihi salam a tarihi tunda Allah ya yi kun mushrikai ba. Kada ku yi tahayyulin wannan abubuwan da za su faru da shi ko suka faru da shi a cikin wannan aya, kamar yadda wasu a tahayyulat ɗinsu suke hayyalawa, dan malamai sun yi maganganu kamar guda huɗu akan fassara. Wasu suka ce nazar ne, kamar yadda na faɗa, nazar ne, wato a lokacin yana yaro ne, dan akwai kissoshi ban dariya, zan ce na ban dariya Isra'iliyat, kuma suna nan cike da a cikin littafan tafsirin, cewa wai da aka haife shi, saboda ana tsoron masa sarkin, saboda sarkin ya yi ru'ya cewa wanda daularsa za ta karye a hannun shi Namrud, sai aka ana haihuwa sai aka je aka rufe shi a cikin wani kogon dutse. Saboda haka bai taba ganin rana, bai taba ganin wata ba, bai taba ganin tauraro ba. Sai ran da ya girma, mamansa ta zo ta ɗaukar shi, da ta buɗe da daddare sai ya gansu. Wannan tatsuniya ce, wannan tatsuniya ce, kuma bai dace da tasawur ba. To saboda haka sai ya fara da nazar, wato yana ko wannan ne ubangiji ko wannan ne, har ya isa zuwa ga, kuma suna dogara da falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Saboda haka ai ya nuna cewan ga yana yana neman shiriya, so bai sami, wal iyadu billah. Ba haka wani zamu karanta, zamu fassara ayan a gaba. Wasu kuma suka ce a'a, amma wannan masanan malaman ishara suka ce a'a, ai Annabi Ibrahim wannan malakut din ya gani, saboda haka yana nuni ne zuwa ga malakut din, ainihin sani ba din ba a cikin hada rabbi, hada rabbi, hada rabbi da yake cewa. Jamhurin malamai suka ce abin da yake faruwa a nan, wato sai ka san kisan, ka gane me ya faru, sannan za ka gane me Annabi Ibrahim ya bauta wa mutane, ana gumaka, ana bauta wa taurari. To ranan bikin bautan taurari ne aka fito, mutanen gari sun fito za a yi bikin bautan taurari, suna da rana da kasan dama shi bautan taurari ba wani addini mafi daɗewa bayan tauhidi kamar bautan taurari. Ko ya za a ganin ko bature kwanakin makon nan da muke faɗi daga kwanakin kama a ce ranar Sunday ne ko ranar Monday. Kaga Sunday ai ranar wata, ranar rana ne, ko Monday ranar wata ne, ko daga sunan haka duk sauran Tuesday, Wednesday duka har Saturday sunan wani gunki ne, duka sunan gumaka ne. A don haka duka taurari ne da gumaka. Ranar bautan rana shi yasa in ka lura ma janna alaihi laylu aka, ai ya kamata ka tambaya, ba za a yi a ce da Allah ku tambaye kanku. Na san ba ku taɓa tambaya ba, to yau na tambaye ku.
Dare ya yi, ya ga tauraro, ina ya bar wata? Ba san ko an fahimce ni ba. Ina ya bar wata? Ai wata ya kamata a fara gani kafin dare ya yi. Sai kuma bayan an faɗi wannan, sai kuma da falan mara alkamara bazir. Kaga ranaku ne, akwai ranar hoton tauraro, kamar dai yadda yake a cikin wannan addinan na Rumawa, kafin su Igrikawa, ka duka waɗannan Latinawa, duka har da duka mutanen Europe da Larabawa da mutanen India da duk al'ummu sun shahara da bautan ranakun bautan mabambantan taurari. Akwai ranar bautan wata, akwai ranar bautan rana, akwai ranar ganin Sunday, Monday, haka. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka da aka fito ranar bautan tauraro, kuma ka lura masanan Larabci, falan ma janna alaihi lailu ra'a kaukaban, kaga wani tauraro, dan cikin taurarin ma da wanda suke zaɓa su bauta ma, ba duk taurari ake bauta ma ba, sukan zaɓi wani tauraro shi suka bauta ma. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo siyakin da irin wannan siyakin da zai nuna maka ya ga wannan tauraron da ake gani a bauta ma, ba cewa yayi wannan ne ubangiji, tambaya ya yanzu wannan ne za a ce ubangiji na? Haza rabbi, wannan ne za a ce, wannan abin shi ne za a ce ubangiji na? Yana nan irin shi a cikin Alƙur'ani. Yanzu nan ina shigowa na ji Allah ramma yana karanta qalu tallahi tafta'u tadhkuru yusufa hatta takuna haraban aw takuna min al-halikin. Ko tafta'u tadhkuru yusufa, ai ma'anan shi atafta'u tadhkuru yusufa, shin ba za ka gushe kana ambatan? Sai aka cire istifhami aka da sigan tambaya. Ga ya can kuma a filin Annabi Musa da Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'ila, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'ila. Amma muna karanta, za mu karanta wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, ko za mu karanta da kaman sigan labari, alhali suna cikin irin ayoyin da nagma yanda ka karanta su ne yake fito da ma'anansu. Shin wannan har wata ni'ima ce kake ganin kake da ita da za ka goranta min cewa ka bautar da banu Isra'ila? Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya. To shine shi ma yayi ana hadha rabbi, wannan ne ubangiji na. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Kaga tauraro ya ɓace, ranan bautan tauraro. Ina fatan mun fahimta, ranan bautan tauraro. Saboda haka ya gaya musu alaman ba tauraro ne abin bauta ba, shine kula da abin wata rana wata rana ya ɓace ba a gan shi ba, to ba abin bauta ba ne. Kamar ba.
رأى القمر قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. Da ranan bautan wata yayi, shi ma aka zo kuma ka san dama ba za a yi wannan ba sai ranan da watan yake fitowa da kyau, ko? To ranan bautan wata kuma ya kamata, to shikenan dai, sai ranan da wata yake fitowa da kyau. To da shi ma ranan shi yayi, sai ya ce haza rabbi, ce to wannan ne ubangiji na, wannan ne abin da zan bauta ma. Falamma afala, da watan ya ɓace, sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dallin, Lallai idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, to zan kasance cikin mutane batattu. A nan in muka lura, an ruwaita daga Ibn Jarir, daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, cewa wannan wajen shine hujjan cewa nazar ne, watan yana lokacin kamar yana yaro ne, yana dubawa, sai ya ce kaza wannan ne Ubangiji na, ya dawo ya ce wannan ne Ubangiji na. Amma gaskiyar magana shine ita wannan ayar ita ce hujjan cewa ba hakan bane. Shi amsan wannan mawqifin na Ibn Jarir, wannan riwayar ta Ibn Jarir cewa wannan bayanin ba haka bane, yana cikin ayar. Ko ba haka ba? Tun da gashi da kansa ya ce idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, ya jingina shiryarwa zuwa ga Allah, kuma ya ce la'akunanna minal qaumi dallina, zan kasance cikin mutane batattu, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. So da kai ana baya cikin su. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salam bai tauraro ba, bai bauta ba, kuma kana min mushrikin. Saboda haka ya ce idan Ubangiji na bai shigar da ni ba, zan zama daga cikin mutane batattu. Na falamma ra'a shamsa
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما قال لئن لم قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Lokacin da ya ga rana ta hudo, ranan bautar rana kenan, Sunday, Sunday, yanzu an wuce Monday ko Sunday, ranan bautar rana, rana ta kullu, in aka zo za a yi bautar. To a ƙa'idar su, a addinin shi ne babban sallah. A cikin gari ko ita ce tauraruwan da yake kai mafi girma. Saboda haka aka zo ranar bautan rana, aka fito za a yi bautar rana. Kuma san dama bautan ba su yi sai daidai lokacin hudowanta. Ko yanzu masu bautar rana in ka lura ba su yi hatta ya rau shamsa ba zigatan, sai lokacin ta fito ta cika ɗin nan, lokacin suke fitowa su yi tsaface-tsafacen su. Saboda haka da aka fito wannan ranar sai ya ce haza rabbi haza akbar. Ya ce yanzu wannan ne za a ce Ubangiji ba, yanzu wannan ne za a ce mafi girma girmamawa. So da shi an riga an nuna mashi malakuta samawati wal ardi. Ya san ranar nan ba ta fi ɗar tsakuwan ɗar ƙaramar. Saboda haka sai yana don wasu malamai sun ce an shi aka yi shi cikin malakutun samawati wal ardi, an ɗauke shi an kewaya da shi. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya ce da saurin iska, da saurin green light ne ko da saurin menene ake da shi, da saurin da Allah da kashe saurin wannan alaihi wa alihi wa sallama da yana zaune na aljanna. Saboda haka da ya biya wato yana mamaki. Falamma afalat to zai daga gama ba dai ga ranan ba, ga watan, ga tauraron, duk an yi bautansu. Kuma Annabi Ibrahim ya tabbatar masu Da waɗannan abubuwan ba abin bauta ba na caccanzawa, law ɗin caccanzawa. Ina fata mun fahimta. Kasa da yake canzawa, ina yawan faɗin wannan, to shi ba abin da yake canzawa to yana buƙatuwa zuwa ga lokaci. Duk wani abu da yake canzawa wanda yanzu daban da ɗazu, abin da yake ɗazu daban da yanda yake yanzu, to lokaci na da ƙahariya, lokaci na da sulɓa, lokaci na da ƙarfi, lokaci ya fi shi ƙarfi. So da lokaci na jujjuya shi. To shine ƙanun ɗin da Annabi Ibrahim ya masu amfani da shi, ƙanunu taghayyur wa tabaddul. Duk abin da yake juyawa to akwai abin da ya fi shi ƙarfi yana juya shi. Saboda haka to wannan abin ba abin bauta ba ne. Da haka duk gasu sun bayyana kuma duka sun fito sun ɓace, don haka dukansu ba abin bauta a cikinsu. Saboda haka inni bari'un mimma tushrikun, na barranta daga abin da kuke haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da shi a cikin bauta. Wata latifa a nan wajen, ka san malamai suna bambanta shi ma dai cikin ajib dan adam daga baya ya zo ya gane akwai najmu akwai kaukabu. Najmu shine tauraron da shi kanshi haske ne, shi kanshi haske ne kamar ranan ita kanta. Akwai kaukabu wanda shi kanshi ba haske ba, amma jism ne wanda idan haske ya reflection a kansa sai shi ma ya haska, sunan shi kaukabu. To in ka lura haka Annabi Ibrahim ya jero su, da farko kaukabu ya faɗi ya gani, ba najman ba, saboda za a zo a ga kuma najmu shine shamsu ko. Saboda haka an ga duka nau'o'in. Shi kuma kaukabu yana karɓan haske ne daga wani, shi kuma shamsu yana ba da haske ne daga kansa. To da mai karɓan haske daga wani da mai ba da haske da kansa dukansu ba abin bauta a ciki, saboda kanunu tagayyuri wa tabaddul. Don haka dukansu ba abin bauta ba ne. Annabi Ibrahim ya ce masu inni bari'un mimma tushrikun, ni na barranta daga abin da kuke hada Allah subhanahu wa ta'ala da shi a cikin bauta. Za mu haƙura haka. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikeen. Insha Allah gobe za mu ci gaba daga nan. Ayoyin suna buƙatan wato bi a hankali fiye da yadda muka yi ma, fiye da yadda muka yi, amma dai muna fatan Allah ya sa mun dan ya da za a buɗe fahimtar waɗannan ayoyin. Wannan ya ce da wannan saka ƙarin bayani, ba sai sa aka turo min tambayar ba, kila ta gaggawa ce akan azhar da la'asar, lokacin azhar ko la'asar. Malaman malikiya na da sun tafi akan cewa sai yana da sai wato ko tafiyan ta kai ya haɗa sai ya je shi jirgin ya tafiya. A koko yana cikin tafiya sai lokacin azahar ya shiga, zai iya haɗa azahar da la'asar sai ya koma mota ya ci gaba da tafiya. A da yake cewa nau'in jam'iyya da girmama lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai su ce to zaka iya sai ka bari sai waqtul ishtiraki. Mun san waqtul ishtiraki lokacin da azahar da la'asar duka lokacin su ne. To tunda raka'a huɗu ne ko na hadisin lokacin da inuwan komai ya kai tsawon sa daidai, to kaga lokacin azahar ne lokacin la'asar ne a hadisin Jibril.
To tunda kasur kuma yake yi, to sai azahar raka'a biyu, ya la'asar raka'a biyu, kaga yayi kowace a lokacinta. Idan ya jinkirta yayi a lokacin la'asar saboda na cikin tafiya ɗin, ya zama jam'in jinkirtawa. Ya ce idan mutum ya sami tahiyya a sallar Juma'a, zai cika sallah ne ko shi ma zai raka a biyu ne? Wato wasu tambayoyi idan ana yin su za a yi dariya, amma ba abin dariya ba ne, abin tausayi ne sosai da gaske. In dai har irin waɗannan tambayoyin har yanzu al'umma na buƙatan su, to ya nuna akwai aiki har yanzu a gaban malamai. A abin da muka buɗe karatunmu da shi ko, malamai suna da wajibi mai girma da bai kamata su shagala da wasu abubuwa koma bayan wannan wajibin ba, don ba su gama kyautata wajibinsu ba. Shi kuma ginin al'umma kamar ginin jikin ɗan adam, kowane gaba yana wajibinsa. Ɗauki malami a matsayin aikin ta jini da sauransu a sassan jiki, ba dalilin da za ta dage sai ta zo ta gani sai ta zo ta yi aikin ƙwaƙwalwa. Ta bar ƙwaƙwalwa ya aiki shi, ta bar ido ya aiki, ta bar hannu ya aiki, ta ci gaba da aikin ta raba jini ko, saboda inda ginin al'umma ya aje take. To malamai suna da amana mai girma wallahi na gadan annabci, al'ulama warathatul anbiya, na gadan annabci. A yanzu fiye da kowane zamani, faɗa wa al'umma gaskiya, jan su da kusantar da su da Allah subhanahu wa ta'ala, da samar masu da abin da muka faɗi na al'amnun ruhi, kamar yadda muka faɗa, wanda inda za a same shi, inda gwamnati tana da lissafi, ko da yake yanzu ministries din ma da aka riga ta yi din ma, aka saba da dokan ma sai ba su budget ko to da wai zan ce da gwamnati za ta yi wa malanta ministry, to amma ministry ba budget. A za a ba malanta budget mai girma, domin idan malanta malamai malanta suka yi aikinsu, da yawa daga matsalolin da al'umma take fama da shi ba za a kai zuwa gare su. Yanzu ka ɗauki zauren sulhu, ai alƙalai da yawa su faɗa tun da aka ƙirƙiri zauren sulhu a kotu, a baya da yawa an warware su wanda da suka ƙici suka ƙi cinye, amma ta hanyar sulhu. Domin shi alƙali ana nasara a case a gaban alƙali, amma ba a nasaran zukata, ba a samun zuciya a gaban nasara a ba haka ba. Amma a sauran sulhu za a gama a sulhun ma, idan kuma har ya faru an yi yanda duniya zamantakewa za ta ci gaba da kyau, ya ilmantar da ɓarawo, ya hana shi sata, ya ilmantar da mashayi, ya hana shi shaye-shaye. Malamai suna da wajibi mai girma, kuma idan ba mu gyara wannan institution ɗin mun yi abin da ya wajaba ba, to tabi'an Allah ya kare mu, tabi'an al'umman da take zame kafa da mu kanmu duk zai taru akan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura musu wajibin tauqi anillah. Allah ya gyara mana. Ala kulli halin, mutumin da ya sami tahiya bai sami sallah ba, zai yi raka'a huɗu. Bai raka'a nafila raka'a 11 a har da shafa'i da wutri. Sai ga Ramadan ya zo, kuma an ce duk wanda ya bi liman an yi asham da shiyar an yi shafa'i da wutri, to idan yana son yin tsayuwar daren da ya saba, ko zai iya ci gaba da rakawo'insa da ya saba yi? Zai iya ci gaba, zai iya ci gaba sosai. Kawai abin da ake so dai ya bacci akan wutri, sai ya ko dai ya yi raka'a ɗaya ta shafa'a masa wancan wutrin da ya yi tare da liman, ya yi raka'a ɗaya ya sallama.
Wancan ta zama shafa'i kenan ita ma, sai ya ci gaba da nafilfilinsa. Idan ya yi 10 sai ya ƙara raka'a ɗaya, sai ya zama ya kwanta akan wutar. Ko kuma kawai ya raka'a 10 ɗin ko 12, shikenan. An haɗa da wanda ya tare da liman da wannan da ya shi kaɗai, in an haɗa su, idan tare da liman 13 yayi, yanzu ya yi 10, kaga dai 23 yayi, har yanzu dai akan wuturi ya yi bacci. Allahu a'lam. Wannan ya ce menene hukuncin musulmi masu foundation suna nunawa a social media? To kila suna neman taimako ne, kila suna neman a taimake su ne. Yana da cikin hanyoyin da za a tallata ayyuka, ba laifi ba ne ku tallata ayyukan ku, kila ku sami wanda za su taimake ku. Amma dai ka mutunta wanda kake baiwa ɗin, shi ma yana da haƙƙi, yana da mutunci da ya kamata kare masa. Ko kada ka ce za ka ba mutane ana ɗaukan fuskan su kana ba su, za ka iya yi ba tare da an ɗauki fuskan su ba. Kila amana ne, kila an aiko shi ne. Ko kamar yanzu shan ruwan da ake yi, kaga ai wani ne ga nan ko har da sunan shi ma, amma abbreviation. Kaga ai yana da haƙƙin a kai masa ya gani cewan abin da ya sa a yi an yi. Ba laifi ba ne idan an ɗauki hoto, amma za a ɗauka sai a iya ƙoƙari a mutunta waɗanda ake ba ta hanyar ba sai an exposing fuskokinsu ga kyamara, an ɗauki hotonsu an gansu ana ba su ba. Suna da mutunci da ya kamata a kare su. Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wato cikin dare, cikin dare suke zuwa masallaci, ba a san wa ya kawo ba, ba a san wa zai ɗauka ba. Cikin dare suke zuwa masallaci su aji abin da ake buƙata, sai su aji abin buƙata cikin dare, lokaci ba fitilu, Allah ce an gan shi cikin dare zai zo ya aji abin da ake buƙata. Na san wani attajiri, Allah ya kasa da haka yake yi a masallacin masu sai ya daidai lokacin da ya san yawanci an yi bacci suna fitilla. An gama tarawih, za a dan kwanta kafin a fara tahajjud, an kashe fitilla, sai ya zo ya ta bin darduman mutane yana aje envelopes, ya ta bin darduman mutane yana aje envelopes, kuɗi mai yawa kuma a wancan lokacin, kamar ka ce 100,000 ko 200 a yanzu. Sai ta aje, sai ya aje wa kowa cikin masu itikafi a masallacin, sannan ya fita, sai wanda Allah ya sa ya hango shi zai gane shi ne ya zo yayi. Amma yanzu sai ka ga abin bakin ciki, har 'yan siyasan da haƙƙin ka ne ma, wajibin ka ne, dukiyar ka ce, amma sai ga wai ɗan siyasa ya zo an makala kyamara yana ba mutane, kuma ba hankali ba ga mutane masu mutunci ana nuna su a kyamara an wulaƙantar da su. Kuma ina yawan faɗi, wulaƙantar da malami wulaƙantar da addini, domin shi girmansa daga girman addini, girmansa daga girman addini. Saboda haka ba ya da wani girma banda addini. Saboda haka idan ka wulaƙantar da mutanen addini, to addinin ka ƙasƙantar. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Ina yawan ba da kisa, ai haƙuri da sauran. Na wani bawan Allah ko da wani mutum ya zo wajensa neman taimako. Ya shiga gida ya fito da abin da zai bashi, amma sai ya kawo yana kuka. Yana kuka. Ya ce, lafiya na tambaye ka ka bani, ka zo kana kuka, in baka son ka bani ka bar shi mana. Ya ce, wallahi ba haka bane. Ya ce, wallahi ba haka bane. Ya ce, ina kukan damuwa ne da ban gane kana buƙata ba, har na barka ka taso da kanka ka zo waje na ka tambaya. Ya kamata a ce na gane kana buƙata, na kawo maka cikin sirri, ba wanda ya sani daga ni sai kai. To saboda gaskiya exposing mutane a kyamara ana ba su abu a wulakantar da mutuncin su ne, wanda kuma wannan mutuncin yana shi yasa ma ta bambanta sadakan nafila da sadakan farilla. Sadakan farilla ba wanda aka ba ba, Sanar da bayarwa kamar zakka kenan, amma sadakan yanda ake son ɓoye sallar nafila, to haka ake son ɓoye sadakar nafila. Na yanzu sadakar nafila a shi kuma ɓoye fuskan wanda ake ba wannan haƙƙin sani, haƙƙin sani tallata shi ga duniya cewa ga shi ya zo ya bi layi kana bashi, ko ya zo kana miƙa masa ana ganinsa, ana cin mutuncin sa ne. Da yawa daga cikin matalauta sun shiga wani hali na ɗimuwa da ba su ma san wannan mutuncin nasu ba. Ana ba su ma suna ganin kaman alfarma ne, ana ba su haƙƙinsu suna ganin kaman alfarma ake masu, alhali haƙƙinsu ne, wallahi haƙƙinsu ne. Sun cancanci fiye da wannan ma, sun cancanci fiye da wannan. Inda ya ture a wannan ayar ta isa a cikin daga gobe har ture ya gane da mara hanya afiya akalla abin da zai ci kar ya rasa shi. Kuma muna da wannan arzikin, mu ma muna da wannan arzikin, ba dan ɗaiɗaiku sun danna haƙƙin miliyoyi ba. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli.